Yake hitowa ta cikinsa. Ka kasance ma'adani na alkhairi, ka guji cutarwa, domin abun da ka aikata za ka gansa kuma za ka ji sa, in ma ba a duniya ba ina a lahira. Ka kasance ma'adani na alkhairi. Ya ku masu raddi ga 'yan Nijeriya masu zagi, ya ku 'yan Nijeriya masu zagi ga 'yan Nijar, ku kasance ma'adani wanda alkhairi yake hitowa ta hanyar ku. Akwai wani magana na Ibn Mas'ud wanda yake mai daɗi, yake cewa la takunu imma'atan taquluna in ahsana an-nasu ahsanna wa in zalamu zalamna. Kada ku kasance imma'a, sunan ba ma daɗi. Yace kada ku kasance imma'a, kuna cewa in mutane sun kyautata mana mu kyautata musu, in sun zalunce mu zalunce su. Haka suke cewa ko? An gane da kyau ko? Wa najhalu fawqa jahlul jahilina. To jahilai suke faɗin wannan, su ce in kan muna jahilci sai mu maka jahilci, in kan muna adalci maka adalci. Musulmi ya aka san sa shine yuqabilu sayyi'ata bil hasana, yana tinkarar mummuna da kyaukyawa. A sauran baitin sai yake cewa wa ahbib idza ahbabta hubban muqariban fa innaka la tadri mata anta nazi'u. Idan zaka yi soyayya, zaka so wani, to ka so sa soyayya madaidaiciya, domin baka san wane lokaci ba ne zaka son zai huta daga zuciyarka. Me yake nuhi da wannan? Idan ka so abu ka tsananta wajen son sa, ka wuce gona da iri wajen son sa, to lokacin da kake son ka bar sa zaka sha me? Zaka sha wahala. An gane da kyau ko? Sai ya ce wa abghid idza abghadta bughdan muqariban fa innaka la tadri mata anta raji'u, mata al-hubbu raji'u. Idan za ka yi ƙiyayya da wani abu ko da wani mutum, to ka yi ƙiyayya madaidaiciya, domin baka san lokacin da za ka koma son sa ba, baka san lokacin da su komo ba. Idan ka yi ƙiyayya da mutum ƙiyayya mai tsanani, yanzu ka komo ka son sa, da Allah akwai kumiya ko babu kumiya? Akwai kumiya. Ma'ana masu zagin 'yan Nijeriya kuna aibanta su, tana iya nan gaba al'amurra su gyaru ka komo kana son su. Yanzu wa zai ji kumiya da Allah? Za ka ji kumiya ko ba za ka ji kumiya ba? Za ka ji kumiya. Haka kuma 'yan Nijeriya masu zagin 'yan Nijar, nawa ne aka samu da suke zagin 'yan Nijar kin, amma ya kasance arzikin su a Nijar kin yake, yanzu a Nijar suke ci. Ko biyan su yanzu za ka yi ba za su zagi 'yan Nijar ba, don saboda sun ci albarkacin 'yan Nijar. Haka su ma 'yan Nijeriya. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kawar mun da wannan fitinar. Shi yasa muka fara alkunutu, domin duk musulmi wallahi wannan fitinar tana ce masa tuwo a ƙwarya, babu daɗi, musamman masu bibiyar rezo sosiyo. Kaga wannan saurayi ya yana kunduma zagi, irin mummunan zagin da la ilaha illallah. Allah ka shiryar da mu. Ɗan uwa masu girma, a yau za mu tashi Kitabul Adab, littafi mai bayani akan ba Kitabul Jami', littafi na aljami', ma'ana shine matattara. An gane ko? Abinda maliki nuhi da Kitabul Jami' shine a cikin wannan kitab kin duk abubuwan da baka ji ba a sauran abubuwan da suka gabata, to zaka ji su a nan. Shine ma'anan Kitabul Jami'. Sai malai ya fara da babi na farko, ce babul adabi, babi mai bayani akan al'adab. Al'adab lokacin yana da ma'anoni da yawa, amma abin da ya shahi mu shine istilahan. Ladabi a istilahi malamai suka ce huwal akhdhu bi makarimil akhlaq, shine mutum ya luzumci kyaukyawan ɗabi'u, shine al'adab, ladabi kenan. Yana daga cikin abin da zai fassara muna wannan hadisin wani asar, duk da hadisin mai rauni ne, amma malamai suna kawo shi a babi na at-targhib wa tarhib. Aka ce manzon Allah ya ce addabani rabbi fa ahsana ta'dibi, Ubangiji na ya ladabtar da ni sai ya kyautata ladabtar da ni. Wannan hadisin abin da yake ƙarfafa ma'anarsa shine faɗin Allah Maɗaukakin sarki wa innaka la'ala khuluqin azim, lalle kai manzon Allah kana akan ɗabi'u masu kyawu. A taƙaice dai idan aka ce al'adab ana nuhin al-akhlaq. Akwai lokacin da ake bambanta da al'adab da al-akhlaq. Al'adab mafi yawanci abu ne wanda yake na ɗabi'a, shi kuma al-akhlaq abu ne wanda yake na ɗabi'a idan za a bambanta su. Shi kuma al'adab abu ne wanda takan iya baka ɗabi'antu da shi ba, amma sai a koya maka ɗabi'antu da shi. An gane da kyau ko? Kuma misali sa takalmi da ƙafar dama yana daga cikin ladabi. A Hausance ba a ce masa ɗabi'a, sai dai a ce masa ladabi. A Larabce ma haka. Al'ahammu dai al'adabu a'ammu min al-khulq. Idan aka ce al'adab a'ammu min al-akhlaq.
Kenan wannan babin zai muna bayani akan ladabi, akan ladabubbuka. Ladabi, ɗabi'u suna da mahimmanci a cikin al'umma. Wani mai hikima yake cewa idza lam tattasi akhlaqu qaumin tadiqu lahum fasihatul biladi. Idan ya kasance a cikin al'umma babu kyaukyawar ɗabi'u, babu ladabi, to dukkanin arzikin wannan al'ummar, komi yalwar garin wannan, to zai kasance musu cikin kunci. Ɗabi'un da ba su da masu kyau za su hana musu su ji daɗin garin, su ji daɗin arzikin da ma Allah ya musu. So da yawa ina faɗin wannan, a Nijar muna da arziki na kowane irin arziki wanda yake iya haɓaka ƙasa, amma mummunan ɗabi'unmu na zalunci da handama da babakere sun hana mu ci gaba. Wannan shine kenan. Allah ya kyautata ɗabi'unmu. Hadisi na farko da malam ya kawo ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abu Huraira Allah ya da shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, haqqul muslimi alal muslimi, haƙƙin musulmi akan musulmi, sittun, guda shidda ne. Idza laqitahu, idan ka haɗu da shi, fasallim alaihi, to kai masa sallama. Wa idza da'aka, idan kuma ya gayyace ka, fa ajibhu, to ka karɓa masa. Wa idza stansahaka, idan kuma ya nemi kai masa nasiha, fansahahu, to kai masa nasiha. Wa idza atasa, idan kuma ya atushewa, fa hamidallaha, ya gode ma Allah, fa shammithu, to ka ce masa yarhamukallah. Wa idza marida, idan kuma yayi rishin lahiya, fa'uduhu, to ka ziyarce sa. Wa idza mata, idan kuma ya rasu, fatba'ahu, to ka bi gawarsa. Rawahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin yana bayani wasu daga cikin haƙoƙin musulmi akan ɗan uwansa musulmi. Na farko, in ka haɗu da shi kai mishi sallama. Na biyu, in ya gayyace ka ka karɓa. Mun yi bayanin sharuɗa na karɓar gayyata a karatun da ya wuce. Na gaba shine in ya nemi kai masa nasiha, to kai masa nasiha. Na gaba, idan yayi tushewa, yayi atushewa, sai ya gode ma Allah. Wannan shine sharaɗin, sai ya ce alhamdulillah, sannan zaka ce masa mi? Yarhamukallah. Ba da kaji mutum ya ce alhamdulillah baka ce yarhamukallah, a'a, sai ya ce alhamdulillah. Amma abin da aka yi so shine ka tunatar da shi. Bai ce alhamdulillah ba, sai ka ce wani baka ce alhamdulillah ba, dan kai yayi asarar addu'arka. Sai ka ce masa ce alhamdulillah, sai ya ce alhamdulillah, ka ce mishi yarhamukallah. ‘Yan yara su ana iya idan suka yi tusho sai a ce musu alhamdulillah yarhamukallah, min babi ta'lim, kama za ka yi mushi wannan ne dan ka koyar da dan ka koya mishi shi ma ya tashi yana yi. Na gaba shine idan ya yi rashin lahiya ka ziyarce sa. An gane da kyau ko? Abin da yake so ya yi karanci, ziyartar maras lahiya yana ɗaya daga cikin manya-manyan ayyuka wanda suke jawo ma mutum alkhairi mai yawa. Na gaba shine idan ya rasu ka bi gawarsa. Kaga wai musulmi ko da bayan ya rasu ma yana da haƙƙi a kanka. An gane da kyau ko? Shi yasa idan mutum ya rasu aka rasa wanda za su turbuɗe sa, to gaba ɗayan gari an shiga a cikin laihi. Dan a nuna mana darajar musulmi. Ba ma musulmi ba, hatta ɗan adam wanda ba musulmi ba in ya mutu dole sai an samu wanda za su mi. Ba a ce mishi jana'iza, sai dai a ce turbuɗewa ko? Shi a turbuɗe shi ne dan a huta da a yadda ɗan mangwaro, dan a huta da ƙuda ko? Dan kai ya tawari a cikin gari. To kenan ko ba musulmi ba ya mutu ana so a me yake da suna a turbuɗe sa. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Allah ka ba mu ikon isar da wannan haƙoƙin ga ƴan uwanmu musulmai. Mala ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, unzuru ila man huwa asfala minkum, ku yi dubi zuwa ga wanda suke ƙasa a gare ku, wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kada ku yi dubi zuwa ga wanda suke sama gare ku, fa huwa ajdaru, domin wannan fa huwa ajdaru, domin wannan shi zai hi dacewa, Allah tazdaru ni'matallahi alaikum, na kada ku raina ni'imar Allah akan ku. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin wallahi duk wanda yake rayuwa da shi to zai samu wadatar zuci.
Duk sace-sacen ga da kuke gani, da cin hancin ga da kuke gani, da zalunci da kuke gani ana yi, dukkanin shi dalilin saba ma wannan hadisin ne. Manzo Allah ya ce ka riƙa dubin wanda kahi a ma'anan hadisin, kada ka riƙa dubin wanda ya hika. Wannan shi zai sa ba za ka raina ni'imar Allah ba a kanka. An gane da kyau ko? Laraba suna da wani karin magana suke cewa inda zikril ama yustahsanu al'awaru. Idan ka tuna da makamta sai ka ce kai, ashe ma samun ijiya guda ni'ima ce ko? Ko ba haka ba? Shine ba nan wannan inda zikril ama yustahsanu al'awaru. Idan ka tuna da makaho sai ka ce a ashe mai ijiya guda ma yana da ni'ima ko? Wannan shine kenan. Kenan amma wannan hadisin ya shahi al'amari na duniya ne. Shi al'amari na lahira ko da yaushe unzur ila man huwa fawqaka wala tanzur ila man huwa asfala minka. An gane ko? Fa huwa anshatu laka. An gane da kyau ko? Wannan ibara ta ce ba hadisi ba ne ha. A al'amari na lahira kishiyar wannan hadisin ce, ka riƙa kallon wanda ya hika. Kana azumin landi jedi, kada ka riƙa kallon wanda shi ba ruwan shi da azumin nafila sai Ramadan zuwa Ramadan. In ba haka ba to wata ran landi sai ka ce kai bari dai in dan huta, kai akwai wani ma shi bai mayi, ina lahinni ina landi jedi. To amma in ka riƙa kallon shi kuma wanda azumin Annabi Dawud yake yi, domin akwai masu irin wannan azumin. An gane da kyau ko? Azumin Annabi Dawud ko babu su? An gane da kyau ko? Tuzurai ya dacewa su yi su, amma kuma sai a hankali. Azumin Annabi Dawud yau ayi gobe ka ayi. To in kana azumin landi jedi ka riƙa kallon irin su. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan a fanni na ibada ana so ko da yaushe ka kalli wanda yi ka yawan ibada. Wannan shi zai nuna mana mahimmancin ka samu abokai wanda suke masu addini. Shi yasa idan kana zama da abokai wanda babu ruwansu da addini, to ko kana da addini ko baka bar addinin ba, to zaka samu me? Zaka samu naƙasu, zaka samu tawaya. Shi yasa malamai suke cewa ishab man yunhiduka haluhu wa yadulluka ala Allah maqaluhu. Idan zaka yi abota, ka yi abota da wanda halinsa zai canza halinka, sannan idan zai maka magana zai nuna maka Allah. Allah ka arzita mu da abokai kyawawa. Yana daga cikin mafi girman arzikin da Allah zai maka, samu abokai kyawawa wanda za su riƙa tuna maka da Allah. Mala ce wa anin Nawas ibn Sam'an. A samu na wannan sunan a dictionary. Hassan ne ko Husaini ke rubuta dictionary ke? Hassan ne ko Husaini? Ni har yanzu ba iya bambanta su ba. Ku gaya mini, Hassan ne ko Husaini? Husaini ne ko? To ka riƙe, mun kusa bukatan dictionary kenan. Annawas. Kenan yana daga cikin kyautar da za mu ku ƙarshen littafin nan. Za mu zano muku wasu sunaye wanda ba ku saba jin su ba, wanda za ku riƙe su, ko wani ya tambaye ku wani suna sai ku bashi wannan sunan. Sunaye wanda ba a san su ba, amma kuma sunaye ne masu kyau na mutanen kirki. Za mu ba da tarihin wasu daga cikin sunayen insha Allah. Kina a samu na Nawas. Nawas. An karɓo daga Nawas bin Sam'an radiyallahu anhu, Allah ya da shi, qala ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na tambayi ma'aikin Allah anil birri wal ithmi, game da albir. Malamai suka ce albirru ismun jami'un lil khairi, suna ne wanda ya gama duk wani aikin alkhairi. In na tambayi manzon Allah game da alkhairi, game da biyayya, wal ithmi da kuma sabo, ya zan iya in bambanta sabo da biyayya? Faqala sai ce albirru, shi biyayya, shi aikin alkhairi, husnul khulq, shine kyaukyawan ɗabi'u. La ilaha illallah. Wal ithmu, shi kuma laihi zunubi, ma haka fi sadrika, shine abun da ya maka tsaye akan kirjinka, shine ma'anan ma haka, shine abun da ya maka tsaye akan kirjinka. Wa taraddada fi sadri, akwai wata riwaya da taraddada, duka ma'anan shi guda, shine abun da ya maka tsaye a cikin ƙirji, yana ma kai kawo kana shakka. Wa karihta an yattali'a alaihi nas, kuma kai kyamar mutane su ganka kana aikata abun. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Idan ka riƙe wannan hadisin zaka iya bambanta abun da yake na laihi da abun da yake na biyayya. Ko da ko a ce baka san hadisi ko aya da suka haramta abun ba, in ka riƙe wannan hadisin zaka iya gane halal, zaka iya gane haram.
Amma sai dai al-Imam Ibn Usaimin rahimahullahu ta'ala a cikin sharhin Arba'un Nawawi ƙarƙashin wannan hadisin ya ce amma ba kowa yake samun wannan darajar ba sai mumuni, sai mai tsoron Allah. Shi kadai ne zai iya gane laihi ta hanyar zuciyarsa. Domin manzo Allah ya ce ta hanyar da zaka gane sabo shine in kana yin sa kana kyamar mutane su game su ga kana yin sa, sannan kuma in kana yin sa baka samun natsuwa, zaka yi ta me? Zaka yi ta yin shakka. To da Allah shi mutunan banza ina ruwan shi da a gan shi yana shan taba? Ina ruwan shi da a gan shi yana yin zina? Ina ruwan shi da a gan shi yana me? Yana caca ko yana zagi? Shi yasa malai ya ce to wannan hadisin ya shahi mutanen kirki ne. Da kaga abu kana shakka, kai, abun nan ya halatta ko bai halatta ba? An gane da kyau ko? To mafi yawanci in ka bincika, ba a ce ka tsaya haka ba, ka dai tambaya, amma za ka ga mafi yawanci da ƙarshe sai ka ga abin ba halal ba ne. Shi yasa ma a wata riwayar manzo Allah ya ce wa in aftaka nasu wa aftauka, ko da ko mutane sun baka fatawar cewa wannan abun ya halatta, to in dai haram ne zaka ji a zuciyarka baka samu mi ba, baka samu natsuwa ba. Misalin aiki a banki, akwai malaman da suke ba da fatawar ya halatta kai aiki a banki. An gane da kyau ko? Daga cikin rubabbin malumai. To ni na tabbata da in dai har kana tsoron Allah, wallahi ko da wani malami ya baka fatawar halaccin aiki a banki, zaka ji me? Zaka ji me? Zaka ji ba zaka samu natsuwa ba. Domin kana karanta inda Allah yake cewa idan ba su bari ba fa'zanu bi harbi min Allah wa rasuli, idan ba ku bar cin riba ba, ta'amuli da riba, ku shirya yaƙi da Allah. Kana jin Allah ya ce mai yin aiki da riba ya shirya yaƙi da shi, kuma a ce kai aiki a wannan wurin. Abinda manzo Allah ya ce ƙaramin shi shine kai zina da ma'aihiyarka. Kana jin ana faɗin wannan kuma ka kusanci wannan? Tabbas mai tsoron Allah ba zai kusanci wannan ba. Wallahi idan na kawo bayanin riba, akwai ɗan uwa da nake tunawa da shi, yana nan a wannan masallacin muna tare da shi, ina kyauta san ya zo, na gan shi yana nan, domin ko da yaushe karatu da shi ake farawa. Wallahi in na tuna da shi sai in tai mishi addu'a. Yayi ya samu bak a Niger, ya je a ƙasashen waje ya yi licence da master dukkanin shi akan harakan banki. An gane da kyau ko? Akan harakan contability. In kai contability mafi yawanci aikin menene? Aikin banki. Ƙasashen waje ya je karatun contability, har master ke gare shi a contability. Yanzu da ya dawo, wanda ya kula da shi dama tontonkin shi ne ya riƙon shi, ma'aifinsu ya rasu, tontonkin shi ya kula da shi. To tontonkin nashi hamshakin ma'aikacin banki ne. Burin shi yaron ya ƙare karatu ya zo ya sa shi a harakar aikin banki. Yaron yana zowa ya shiga karatun addini, kawai sai ya gane da cewa tun kamin a can ma, tun a can kin ma ya fara gane addini, son addini ya shigo masa. Yana komowa a nan, tontonkin nasa ya nuna masa aikin banki, zai bashi aikin banki har amma mishi matsayi da sauransu. Ya ce shi ba zai iya aikin banki ba don saboda yana tsoron riba. Wannan tontonkin nasa dalilin wannan ya ce in ba zai yi aikin banki ba to ya bar masa gida. Ya ce shi ko sai dai ya bar gidan. Wallahi zancen nan da nake muku, tontonkin ya kore shi, baya inda yake zama. Da ƙarshe Allah ya taimaka masa ya samu wani ɗan aiki, ba aikin gwamnati ba ne, ɗan aiki ne na ƴar buga-buga da yake yi, ya kama gidan haya yake zama. Ga gidan tontonkin nasa amma ya koma gidan haya, ya bar aikin me? Ya bar aikin bankin. Dan Allah akwai abin birgewa a cikin babu abin birgewa? Akwai wanda suke iya wannan kaɗan ne. Ka ji ba ma wani mai zurhi akan ilimin addini ba, a sama sama ne yake waje, ɗalibi ne sosai a wajen karatun addini, amma yake da wannan kishin, yake tsoron lahirarsa. Bal tu'thiruna al-hayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Tafni al-ladhadhatu mimman nala lazzataha min al-harami wa yabqa al-ithmu wal 'aru. Da ƙarshe ce la khaira fi ladhatin min ba'daha an-nar. Zaka ji daɗi kai aikin bankin, ka ji daɗi a duniya, zaka shiga manyan motoci, za a baka gidaje masu kyau, kana shiga cikin AC, kana zama a cikin AC da abin da ya kama da haka. Ka ji daɗin a duniyan ko? Ce daɗin zai ƙare, ka je a lahira, ka san me zaka isko? Yaƙi da Allah. Sai ce menene alkhairin daɗin da zaka ƙare da shi ka koma da wuta? Akwai alkhairi a cikinsa? Da haka wannan ɗan uwan naka wannan labarin sa ne dan in ƙara masa ƙwarin gwiwa. Tabbas na san Allah zai jarabce sa dan ya gashin zai dawwama akan wannan. Muna fatan Allah ya tabbatar da shi akan wannan, kuma Allah ya azurta sa da aiki na musamman. Sai mala ya ce Wa an Ibn Mas'ud radiyallahu anhu qala, daga Ibn Mas'ud Allah ya dada su, Allah ya dada shi, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare sa ya ce, idza kuntum thalathatan, idan kuka kasance guda uku, mutane guda uku, fala yatanajathnani, to kada guda biyu su haɗu da juna, ma'ana su yi hira da juna, shine ma'anan yatanaja. To kada guda biyu su yi hira da juna ko su keɓance wani wuri su yi hira dunal akhar, ba tare da gudan ba, hatta takhtalitu bin nasi, har sai kun cakudu da mutane, min ajli anna zalika yuhzinuhu, domin wannan zai iya bakanta masa da rai, ma'ana yakan iya sa sa a cikin damuwa. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa, wal lafzu li Muslimin, lafazin kuma na Muslim ne. Allahu akbar. Wajen da musulunci ya kula da haƙƙin ƴan uwantaka ta zamantakewa. Wannan hadisi manzo Allah ya ce in ku kasance ku uku, to kada guda biyu su keɓance suna hira. Annajat kala biyu ne. Akwai munajati wadda za ku yi a gehe, akwai munajati wadda yana nan amma kuma za ku yi munajati. Na farko shine kuna ku uku, kuna zamne kuna hira, sai ka ce abokina mu ɗan shiga lungu nan. An gane ko? A ɗabi'ance da Allah wannan da aka bari shi kaɗai zai ji wani abu a ransa ko bai zai ji wani abu ba? Kun buɗe ƙofar ya yi muku mummunan zato. To na farko kenan. Na biyu shine kuna zamne ku bi kun iya zabarmanci, shi kuma bai iya zabarmanci ba sai Hausa. Na ka misalin zabarma ne dan an gane da kyau ko? Zabarma muna da wasa da kuto, amma wannan wurin zan takulo ku, su suka shahara da wannan. An gane da kyau ko? Wannan su bi sun iya zabarmancin ya mai zane, shi kuma wancan maraɗi zane. An gane ko? Bagobiri ne yau ne ya shigo ya mai. Yanzu shikenan ana cikin hira da Hausa, duk sun iya Hausa fa, amma kuma sai a juye kai ai bara ni bai haikan haikan te kaza da kaza. Yanzu wancan bawa Allah kaman kurma yake tunda bai ji abin da kuke faɗi. Yanzu kun buɗe masa ƙofa ce to tunda kaga sun sauya halishe to gigara ta ne ake. To shi kun musulunci duk ƙofar da take iya kullu me yake da suna kullu sababin yu'addi ila al-fasadi am yu'addi ila adh-dhanni bayna al-muslimina, me yake da suna falmandubu, me yake da suna tarkuhu. Duk abin da zai iya kai ga mutane su munanta maka zato, abin da ake so ka nisance sa. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan musulunci ya hana irin wannan munajati in ku uku ne, amma in kuka wuce ku uku to babu laihi. Ku bi kun keɓance, shi ma yana da abokin mi, yana da abokin hira. Ku huɗu ne, ku bi kuna zabarmancin ku, shi ma yana da abokin da za su yi Hausa misali kenan. Wannan shine kenan. Kenan yana da kyau a kiyaye wannan dan nisantar me yake da suna mummunan zato da zai iya faruwa. Mala ya ce wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, daga Ibn Umar Allah ya dada su shi da ma'afinsa ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce, la yuqimu ar-rajulu ar-rajula, kada wani mutum ya tayar da wani mutum min majlisihi, daga mazamnarsa, thumma yajlisu fihi, sannan sai ya zamna a wurin, walakin tafassahu, sai dai ku yi tafassuh, ma'ana shine ma'ana sai dai ku mazaya. An gane ko? Kalmar da take tsoratar da Gobirawa, sai dai ku mazaya, wa tawassa'u, kuma ku yalwata. Na san ƴan bana bakwai san wannan kalma ba ta amazaya. An gane ko? Labarin yaƙi ne da ya faru tsakanin Katsinawa da Gobirawa. Ni ba Katsine ne, shi yasa na ba da labarin. Inda ni ba Zabar ne ban ba da labarin, inda ni ba Gobiri ne ban ba da labarin. Jayyid. To manzo Allah ya ce kada mutum ya tayar da wani daga wurin zamansa dan shi ya zamna, sai dai ka ce gurgusa mini in zamna, shine tafassahu amazaya wa tawassa'u a yalwata. Wannan yana fassara faɗin Allah Maɗaukakin sarki, ya ayyuhal ladina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum. Wannan ayar kuma ta zo daidai ne, an zo a majalisi wurin zaman manzo Allah, wani ya zo sai ya nemi da a gurgusa masa ya zamna, sai wasu suka ki gurgusa masa. To shine sai ayar ta sabko inda wurin zama a gurgusa a zamna. An gane da kyau ko? Wannan hadisin dalili ne akan ka'idar da malamai suke cewa Man sabaka ila mandubin fa huwa aula bih. Man sabaka ila mandubin fa huwa aula bihi. Duk wanda ya riga zuwa ga wani abu wanda yake na mandubi, to shi yahi cancanta da shi. Sahun gaba wanda suka riga su suka himi, su suka yi cancanta da shi, sai da wata maslaha. Misali a ce akwai na'ibin liman wanda in babu liman nan shi ke ba da sallah, ko kuma lada ne, su ana bukatan su a kusan wa, a kusan liman a cikin sahu. Wannan shine kenan. Kenan yana da kyau idan mutum ya rige ka a wuri, kada ka zo ka tayar da shi, ko da ko ƙaramin yaro ne, sai dai ka ce gurgusa mini. In dai yaro mai ladabi ne, gurgusa maka zai yi? Ya zai yi? Tashi zai yi baka wuri. An gane da kyau ko? Amma kai tashi ga bani wuri. Irin yaran nan ne masu awai za su maida maka da me yake da suna. A taƙaice da yake yana da kyau mu lazumta da wannan, wanda ya riga zuwa shi yake cancanta da wuri. Wannan hadisin kenan, ko kuma mu ce wannan ka'idar faɗakarwa ce zuwa ga 'yan jami'a, domin suke reservation ko? Kaga mutum ya zo ya aza kayye guda biyu ga abokansa wanda ba su zo ba, ga wasu su kuma sun zo. Waye cancanta da wurin? Wanda ya zo. Alfadl lil asbaq. An gane da kyau ko? Man sabaka ila mandubin fa huwa aula bih. Wanda ya riga zuwa shi cancanta. Inna reservation kin nan bata dace ba. Mala ya ce wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma qala, daga Ibnu Abbas Allah ya dada su shi da ma'aifinsa ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, idza akala ahadukum ta'aman, idan ɗayanku ya ci abinci, fala yamsah yadahu, to kada ya goge hannunsa ko ya wanke hannunsa, hatta ya la'aqaha, har sai ya lashe hannun, aw yul'iqaha. Wannan kuma ta masu aure ce, masu tuzurai ku liƙe kunnuwanku. Aw yul'iqaha, ko kuma a lashe mishi. Ya an ce a lashe ma abokinka tuzuru zai lashe ma hannu? Wa zai lashe ma hannu? Wa zai lashe ma hannu? An gane ko? A kun gane kenan. Mammar Ahmad za ta lashe hannu ko? An gane ko? Ko me yake da suna, abin da ya kama da haka. Jayyid. Kenan wannan hadisi me yake nuna muna? Ba a so da an ƙare cin abinci a yi sauri a wanke hannu ba tare da ami ba, an lashe. Lashe hannu sunna ce ta wata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka kyamaci lashe hannu, idan ka kyamaci lashe hannu, to ka kyamaci sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai wanda suke haka, wasu sai su ce ƙauyanci ne. Kenan ka ce manzon Allah menene? La ilaha illallah. Wannan shine kenan. Ba ka yi, ba ka yi, amma kada ka ce ƙauyanci ne ko kuma ka ce kwaɗai ne. An gane da kyau ko? In ka ji wanda ke faɗin cewa kwaɗai ne, to asali shine makwaɗaici, shine wanda ba zai lashe hannu ba sai in pule roti ne aka ci. Hausa suka ce in ka ga ba a lashe hannu ba ga miya, to miyan ba ta kawo abin a zo a gani ba. Ma'ana miyan ba ta yi daɗi ba. In dai miya ta yi daɗi to sai an lashe hannu. To ko miyan ba ta yi daɗi ba, sunna ne ka lashe hannu. Tuwon labshi ka ci babu miya, lashe hannu ka rumtsa idanu. Wannan shine kenan. Kenan a lashe ko ka lashe ko a lashe maka. Wannan shine kenan. Malam ya ce wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya dada shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, li yusallimu as-saghiru ala al-kabir, babba yayi sallama. Kun ganin umurni ma ne ya zo, an gane da kyau ko? Li yusallimu as-saghiru ala al-kabir, ƙarami yayi ma babba sallama. Wal maru ala al-mashi, shi kuma mai tahiya yayi ma wanda yake zama sallama. Wal qalilu ala al kathir, jama'a ɗan kaɗan su yi ma wanda suke da yawa sallama. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wa fi riwayatin li Muslim, a wata riwaya ta Imam Muslim, warrakibu ala al mashi, da wanda yake akan abun hawa da wanda yake a ƙasa. Wannan hadisin me yake nuna muna? Yana nuna muna ladabi na sallama. Ladabi na sallama shine ƙarami shi ya kamata ya fara yi mawa Babba sallama. Ba ce ba a'a dole shi zai a'a, kamar abin da aka yi so shi ƙaramin ya fara yi maka. Amma in shi bai maka ba, kai ma sai ka yi mi? Sai ka yi masa. Ya zo a hadisi, ana sai ke cewa daga cikin tawadu'un manzon Allah, in ya iso ga 'yan yara suna wasa sai ya gaida su. Wannan yana nuna tawadu'u. Da kaga mutum na gaida ƙanana wanda ba su kai shi ba, yana nuna tawadu'unsa. Kenan ba dole ba ne sai ƙananan su za su yi maka, su dai aka yi so su yi, su fara yi maka. Kenan ƙanana su ke yi ma manya. Sannan wanda suke tahiya su za su yi ma nazam ne. An gane da kyau ko? In ka ga nazam ne na gaida na tahe, to ɗaya cikin biyu ne. In ma dan tsegumi ne, an gane ko? Ko kuma a'a, ya san mutunan kirki ne, ya manta ne bai mi ba, bai gaida su ba. An gane da kyau ko? Jayyid. Ko kuma a'a, mutum ne wanda yake mai kyautata mishi, in shi bai gaida shi ba kenan tana iya bai gan shi balle ya tsaya ya mika mishi jikka 5. To wannan shine kenan. Na tahe suke ma nazam ne, ‘yan kaɗan suke ma mi masu yawa. Amma muka ce wannan min babil istihbab ne, in ba su yi ba to kwantarar kin su sai su yi. Wanda yake akan abun hawa shi ke ma nami wanda yake tahiya ga ƙasa. Wannan shine ladabi na sallama. Mali ya ce wa an Ali radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yujzi'u anil jama'ati, yana isa ga jama'a, idan marru, idan suka biyo ga wasu, an yusallima ahaduhum, ɗaya daga cikin su yayi sallama. Wa yujzi'u anil jama'ati, haka kuma yana isalma jama'a na mutane da yawa idan suna zamne, an yarudda ahaduhum, ɗaya daga cikin su ya mayar. Rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito wannan hadisin, wal Baihaqi. Wannan hadisi abin da yake nuhi shine kuna tahi gungu guda sai kuka isko wasu mutane zamne, idan mutum guda ya sallama daga cikin ku ta wadatar. Kuna zamne gungu guda sai wani ya biyo muku sallama, idan mutum guda ya amsa sallamar ya me ya wadatar. Kada ka ce a wani ko sallama ta bai amsawa, tunda wancan ya amsa shikenan ya wadatar. An gane da kyau ko? Shi yasa suke cewa a ka'ida suke cewa me yake da suna raddu salami min al mudi fardu ainin wa min al jama'ati fardun kifaya. Ku riƙe wannan ka'idar, raddu salami min al munfaridi fardu ainin wa radduha min al jama'ati fardun kifaya. Mutum guda shi an masa sallama dole ne sai ya maida. Wa idha huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Umurni ne, wal amru yaqtadi al wujub illa bi qarinatin tusrifuhu min al wujubi ila an nadabi. Babu ko dalilin da nuna cewa mai da sallama ba dole ba ne. Mafi yawan malamai sun tahi akan cewa mayar da sallama menene dole ne. In an maka sallama dole ne ka mayar da sallamar, ko kamar yadda aka maka, ko kamar yadda wadda ta hita inganci. An gane da kyau ko? Nan yana da kyau, shi yana ɗaya daga cikin laihi a yi maka sallama kake amsawa, ko da kowa ne maka sallama. Malamai suka ce wai ba musulmi ba, ko kahuri ya maka sallama ka maida masa sallama. Manzo Allah in Yahuda suka mishi sallama yana maida musu. Ya suke cewa assamu alaika. Me assamu? Ita ce mutuwa. An gane da kyau ko? Assam kalma ce mai me yake da suna kawan mai a wajen ji mai harshen damo ce. In baka so da kyau ba sai ka ji kamar assalamu ne aka ce. To shi yasa su ce assalamu alaikum. Dama ɗabi'a su ce Yahudawa. Ma'ana Allah ya kashe ka mu huta shine assalamu alaikum. Shine wata ran Aisha na zamne, wani ba Yahude suna tahiya ita da manzo Allah na tahiya shi da Aisha, sai wani ba Yahude ya biyo ya ce masa assalamu alaikum. Sai manzo Allah ya ce wa alaikum. Sai Aisha ta ce wa alaika samu wal la'natu wa menene wa menene, sai ta zage ta ƙara abubuwa masu yawa. Ta shigan mawa, ta shigan ma mijinta. Mutuwa akan ku, tace mutuwa da la'anta ta Allah ta tabbata akan ku, da ɗibar albarka da tsinuwa ta tabbata akan ku. Sai manzo Allah ya ce ma ya Aisha, a'a ya Aisha ya isa, abinda ya mini na maida mishi, in ma salamun ya ce nace wa alaikum duka ɗaya ne. Wannan shine. Amma malamai a wannan zamanin suke gani idan har ka tabbata wanda ba musulmi ba assalamu ya ce, Malamai suka ce za ka maida masa da kai ma abin da ya ce maka assalamu. An gane da kyau ko? Domin su can an ce in suka ce assamu alaikum ku ce wa alaikum, dan saboda ba sallama suka yi ba. Amma wannan sun yi sallama mai kyau. Babu laihi matuƙar kahuri yana a raye ai masa addu'a. In ya mutu ne yake haramun ai masa me? Ai masa addu'a. Domin ita sallama mice ce? Addu'a ce. Kenan kahuri in dai tabbas gaisuwar da ya maka cikakka ce, to abin da ya kamata shine ka maida masa da cikakkar sallamarsa, kada ka ji wani nauyi. An gane da kyau ko? Kuma mafi yawan kahuran da suke a wannan zaman namu sallama cikakka suke yi. An gane da kyau ko? Assalamu alaikum, sai ka maida mishi wa alaikumus salam, baka da laihin komai. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Mala ya ce wa anhu, har yanzu daga gare sa. In kai ka fara mishi ga hadisin nan, kai gaugawa. Wa anhu qala, ya ce da gare sa ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam. Kada ku fara ma Yahudawa da nasaru sallama, kada ku fara yi musu sallama. Wa idza laqitumuhum, idan kuka haɗu da su, fi tariqin, a cikin wata hanya, fattarruhum, to ku ture su, ila adyaqihi, har ku matse musu hanya. Akhrajahu Muslimun, Muslim ya rawaito wannan hadisin. Wannan hadisin inda an ce a tai akan yanda yake a zahirin hadisin, da akwai matsaloli ba matsala guda ba. Kai yanzu ka je Horansa, kun biyo akan hanya, ka ji hadisi an ce in ka haɗu da Bayahude da Banasare ka ture shi, ka matse shi ga gina. A horon shi ka matse ba horon shi, ila ji sai dai ma'aihiyarka ta aihi wani ba kai ba ko? In ma irin su Amurka ne da ake yawan samun racism, kabilanci na launin fata, da halbe kama za a yi gaba ɗai. An gane da kyau ko? Malamai sun fassara wannan hadisin da cewa wannan ana aiki da wannan hadisin ne ta hanyoyi guda biyu. Hanya ta farko, imma a fassara manzon Allah ya faɗi wannan maganar ce lokacin da Yahudawa suka fara ƙuntata ma musulmi a cikin garin ina? A cikin garin Madina. To sai manzon Allah ya ce ku ƙuntata musu, kar ku fara musu sallama. Bayan wannan in kun gamu da su ku matse su ga gina dan su san da kuna da izza. An gane da kyau ko? Wannan shine fassara ta farko. Fassara ta biyu ko kuma a ce a'a, lokacin da musulmai suke a cikin izza, suna da ɗaukaka, kahurai su ne a ƙasa gare su, to suna iya su yi musu wannan don su cilasta su, don wannan ƙasƙancin ya sa su shigo a cikin me? Su shigo a cikin musulunci. An gane da kyau ko? Haka al-Imam Ali Bassam ya fassara wannan hadisin, ya ce amma a wannan zamanin da muke a ciki na raunin musulmai, ya ce wannan hadisi in ka ce za ka yi aiki da shi, to musiba za a jawo ba mi ba, ba maslaha ba ko? Wannan shine kenan. A taƙaice musulunci me ya umurce mu? La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Allah bai hana ku ba kahurai wanda ba sa yaƙar ku, ba sa yaƙar addinin ku, bai hana ku ku yi mi ba, ku kyautata musu. Da haka kenan kahuri in dai ba na yaƙi ba ne, ana zamna da shi lahiya, baya cutar da musulmai, to ba a mishi wannan. An gane da kyau ko? Kuma a nan da aka ce ka ku fara musu sallama, sallama aka ce, kada ku ce musu assalamu alaikum, domin gaisuwa ce tawa ta musulmai. An ce su in sun muku ne ku maida musu, don su sun muku gaisuwar musulmai. To in ku za ku yi musu ba musulmai ba ne, kenan ba za ku yi musu mi ba, gaisuwar musulmai. Kenan babu laifi ka ce ma kahuri bonjour, bonsoir. Abin da ake so kahuri ka nuna masa kyaukyawan ɗabi'u wanda zai sa kyaukyawan ɗabi'un su jawo sa zuwa ga me? Zuwa ga musulunci. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wa rahaban nasu bil islam hina ra'aw anna al ikha'a wa anna al adla maghzahu. Mutane sun yi maraba da musulunci da suka ga ‘yan uwantakarsa da adalcinsa shine abin da yake yaƙi, sai suka yi maraba suka shiga musulunci. Mafi yawan wanda suka musulunta a zamaninmu ne na yau da hatta ma a zamanin manzon Allah sun musulunta ne dalilin kyaukyawan ɗabi'un wasu musulmai. Yana daga cikin ashe da'awa da za ka yi ka kasance mai kyaukyawan ɗabi'u idan ka kasance tare da wanda ba musulmai ba. Yanzu sai aka kasance maimakon musulmai, maimakon kahurai su yabi ɗabi'unmu, Wai sai ake samun wasu lalatattun musulma ke yaban ɗabi'un wa? Ke yaban ɗabi'un wa? Ke yaban ɗabi'un kahurai. Wannan lalacewa ke sa haka. Domin in ka raina naka ne, za ka yaba nawa? Za ka yaba na wani. Mali ce wa anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala idza atasa ahadukum, idan ɗayan ku yayi tusho, falyaqul, to ya ce alhamdulillah, wal yaqul lahu akhuhu, dan uwansa ya ce masa yarhamukallah. Fa idza qala lahu, idan ya ce masa yarhamukallah, falyaqul, ya ce yahdikumullahu, Allah ya shiryar da ku, wa yuslihu balakum, balakum ay amrakum aw halakum, Allah ya shiryar da ku ya gyara halinku, shine balakum. An gane ko? Jayyid. Shine albal yana ɗaukan al'amru, yana ɗaukan alhalu, wataran kuma yana ɗaukan me yake da suna alkhatima. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yashrabanna ahadun minkum qa'iman, kada ɗaya daga cikin ku ya sha ruwa daga tsaye. Akhrajahu Muslim. To, kada ɗaya daga cikin ku ya sha ruwa daga tsaye. Wannan hani ne ko? Malamai suka ce annahyu yaqtadi at-tahrim. In manzon Allah ya ce kada a yi, to ana nuhin menene? Haramun ne. To bari in baku wata ka'ida. Suka ce ka'ida ce usuliyya. Idza naha an-nabiyyu sallallahu, bari in ka muku hadisi na biyu. Wannan hadisin ya ce kada a sha ruwa daga tsaye, amma sai aka samu kuma wani hadisi ingantacce da cewa manzon Allah ya sha ruwa daga tsaye. An gane da kyau ko? Akwai cin karo tsakanin hadisan ko ba cin karo? Akwai cin karo. Wancan manzon Allah a gayyi ya ce kada a sha, a nan kuma an gan shi ya yi me? Ya sha shi da kanshi. Tabbas kun manzon Allah ba zai hana mu abin da yake haramun ba, shi kuma ya yi sa. An gane da kyau ko? To malamai suka ce a ka'ida usuliyya, idza naha an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama an shay'in فخالفه بفعله فيكون الفعل المخالف صارف للنهي، صارف للتحريم إلى الكراهة. Amma mai ta ka'idar ko a fasara kan mu ce tana da muhimmanci. Idza naha an-nabiyyu an shay'in fakhalafahu bi fi'lihi fayakunu al-fi'lu al-mukhalifu sarifun lit-tahrimi ila al-karaha. Idan manzon Allah ya hana a yi wani abu, sai aka ga yayi wannan abun, to wannan aikin da yayi yana nuna wancan hanin da yayi ba na haramci ba ne, na karhanci ne. Bil misali yattadhi al maqal. Ya ce ka a sha ruwa daga tsaye, sai aka ga shi ya sha ruwa a tsaye. To wannan sai nuna cewa wancan hanin da manzon Allah ya ba hani ba ne na haramun, hani ne na me? Na cewa makruhi ne. Shi kuma yan ce makruhi in kayi ba za a baka mi ba, ba za a baka zunubi ba. Wannan shine kenan. A taƙaice shan ruwa daga tsaye makruhi ne, ba a so kai, amma in kayi baka da laihi. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam idan ta'ala ahadukum, idan ɗayan ku zai sa takalmi, falyabda bil yamini, to ya fara da dama. Fa idza naza'a, idan zai hudda, falyabda bishimali, to ya fara da hagum. Wal takun al yumna awwalahuma tun'al, na farko ya kasance na dama ya kasance shine za a fara sawa, ƙafa ta dama ya kasance ita za a fara sawa. Wa akhirahuma tunza, kuma ta kasance ita ce ta ƙarshe wadda za a hutar, za a huddawa. Wa anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yamshi ahadukum fi na'lin wahidin, kada ɗayan ku yayi tahiya da takalmi guda, wal yun'ilhuma jami'an, ya sanya takalmin gaba ɗayansu, aw liyakhla'ahuma jami'an, ko kuma ya hudda su gaba ɗayansu. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wannan hadisan guda biyu suna muna bayanin ladabi na sanya takalmi. Hadisi na farko yana nuna ladabi idan zaka sa takalmi ka fara da ƙahwar dama. Idan zaka hudda ka fara da wace ƙafa? Da ta hagum. An gane da kyau ko?
Malamai suka ce an yi haka ne don saboda shi sa takalmi karama ne. Idan kuma ana a wajen karama, wani ɓangare ake gabatarwa? Dama ake gabatarwa. Hadisi na biyu shi kuma yana nuna rashin halaccin mutum ya yi tahiya da takalmi guda. Kashe sai ka kunna ko? Yayi, bar shi haka. Hadisi na biyu yana nuna a rashin halaccin mutum ya yi tahiya da takalmi guda. La ilaha illallah. Na. Mala ya ce wa an ibn Umar radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam la yanzuru Allah ila man jarra thawbahu khuyala'a. Allah baya kallo izuwa ga wanda yake jan kayansa khuyala a dan girman kai. Kaya aka ce a nan. An gane da kyau ko? Allah baya kallo zuwa ga wanda yake jan kayansa dan girman kai. A wata riwayar izar, wando. An gane da kyau ko? Wannan hadisin shi ma akwai tataɓurza sosai a cikinsa a tsakanin malumai. Dangane da sakin wando da jan sassan, malamai sun kasu gida uku. Wasu malamai suna ganin kai tsaye haramun ne mutum ya bar wandonsa ya wuce ijiyar ƙafa. Akwai magabata salaf a wannan. Malumai na biyu suna ganin ya halatta mutum ya bar wandonsa ya wuce ijiyar ƙafa in dai ba da girman kai ya yi sa ba. An gane da kyau ko? Na uku suke gani kai kwata-kwata wando in dai ka ce kai mumuni ne to dole ya tsaya mi, ya tsaya mi, ya tsaya idon kwabri ko ya tsaya rabin kwabri. Na farko, wando kada ya wuce ijiyar kafa. Na biyu sun ce in dai har ba dan girman kai kabiri ya wuce ijiyar kafa ba to babu laihi. An gane da kyau ko? Su kuma na uku su ne wanda suka ce sai in ma ya ja ƙasa ne, in dai ya wuce ijiyar ƙafa bai ja ƙasa ba to babu laihin komai. An gane da kyau ko? Wace magana ce tsaka-tsakiya? Wace magana ce tsaka-tsakiya? To, magana tsaka-tsakiya ita ce wanda suka ce in dai har ba dan girman kai kasa kabari ya wuce ijiyar ƙafa ba, in dai wando ya wuce ijiyar ƙafa ba dan girman kai ka bar sai ya wuce ijiyar ƙafa ba, to suka ce baka da laihin komai. Su ne na tsaka-tsakiya. An gane da kyau ko? Daga cikin magabata akan wannan akwai al-Imam Nawawi, ba shi kadai ba, diya daga cikin magabata mafi musamman malamai sufayi akan wannan fatawar suke. Hatta a wannan zamani shine zaka ga yanzu akwai wasu daga cikin izala da ke barin wando ya wuce ni, ya wuce ijiyar kafa. Da ko da kaga dan izala wannan shi dagagge ne, yanzu an waye kenan babu laihi a bari ya wuce ni, ya wuce ijiyar kafa. A taƙaice dai wa masu girma, mas'ala ta wando ya wuce ijiyar kafa, abin da ya alkhairi ga musulmi shine kada ya bari wandon ya wuce ni, ya wuce ijiyar kafa. Domin ni ana wani nazari nake cewa waito in ba dan girman kai ba to me zai sa ka ja wandon ga ƙasa? Ko ka ce ba dan girman kai kai ba, akwai alamu na girman kai. Domin manzo Allah ya ce izarul mu'mini nisfu saq, kuma yake cewa mi duk wandan da ya wuce ijiyar kafa a wuta yake. Akai tsaye bai ma kawo girman kai ko ba da girman kai ba. A taƙaice dai in kaga wani ya bar wannan sai ya wuce ijiyar kafa, in dai ba jan sai yake girga ƙasa ba, an gane da kyau ko? Domin wannan shine malaman ittifaqan sun ta haramun ne, ka bar wando yana ja girga ƙasa, shi wannan ittifaqan haramun ne. Inda ikhtilafin yake shine ya wuce ijiyar kafa ba tare da niyyar katami ba ta girman kai. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Hadisi na mabima na ƙarshe, wa anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala idza akala ahadukum falyakul bi yamini. Idan ɗayan ku zai ci abinci to ya ci da damarsa. Wa idza shariba falyashrab bi yamini. Idan kuma zai sha ya sha da damarsa. Fa inna shaytana ya'kulu bi shimalihi, Domin shaitan yana ci da hagumkinsa, wa yashrabu bi shimalihi, kuma yana sha da hagumkinsa. Rawahu, akhrajahu Muslim. Hadisi na ƙarshe, wa an Amru bin Shu'aib an abihi, an karɓo daga Amru bin Shu'aib daga ma'aifinsa, an jaddihi, daga kakansa, qala, ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: kul washrab, ka ci ka sha, walbas, sannan kuma ka sanya, wa tasaddaq, ka yi sadaka, fi ghairi sarafin, ba tare da saraf ba. Saraf shine wuce gona da iri. Wannan kalmomin kusan suna da mutaradifatan ne wataran, amma akwai lokacin da suke shan bamban. Akwai saraf, akwai at-tabzir. Saraf za a iya ce masa wuce gona da iri. At-tabzir shine almubazzaranci. Malamai suka ce bambanci shine as-saraf, an gane da kyau ko, huwa sarfu shay'i fi ma yanbaghi za'idan, shine ka sanya wani abu a cikin abun da ya dace tare da wuce yanda aka buƙata. Misali, a cikin arwalla ba a cewa almubazzaranci, sai dai a ce mai saraf. Misali, wanda ya zo ya arwalla da bido guda ɗan 5 litir, ɗan 5 litir, a kai ta kusa kusa ko ɗan 5 litir, mutum ya arwalla da shi kuma duka ya kare wannan ruwan, ba a ce masa yayi almubazzaranci, sai dai a ce masa yayi me? Yayi israf. Shine sarfu shay'i fi ma yanbaghi za'idan, domin inda ya sa ruwan a cikin me ya sanya sa? A cikin ibada, sai dai ya wuce gona da iri ne. An gane da kyau ko? To na biyu shine at-tabzir, almubazzaranci. Shi kuma suka ce huwa sarfu shay'i fi ma la yanbaghi, shine ka sanya abu a inda bai dace ba. Misali, masu zuba kuɗin su a wajen yan kokowa, menene? Almubazzaranci ne. Su ne Allah ya ce innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Amma ya mutum zai arwalla dan ya zuba da ruwa da ya ce ikhwanu shayatin ne? Shi ba a ce mishi haka, sai dai a ce yayi saraf. Amma wanda ya sa kuɗin sa a can, shi kuma sai a ce masa yayi ne, yayi at-tabzir, yayi almubazzaranci. Man bazzar afqarahu Allah, duk wanda ya almubazzaranci Allah zai talautar da shi. Ba ana nuhin zai talautar da shi ba kaga yanzu yana mai kuɗi sai ya koma talaka. Tana iya Allah ya barsa da dukiyar, amma kuma a lahira sai ya talautar da shi. Domin talaka a lahira shine wa? Wanda ladarsa za ta hiya gami ga banza. Shine manzo Allah ya ce al-muflisu, matsiyaci. An gane da kyau ko? Allah ya raba mu da kasancewa a cikin matsiyata. Wannan hadisin abin da yake nuna mana ka'ida usuliyya da suke cewa al-aslu fil mubahati tawassuti, al-aslu fil mubahati tawassuti. Asali a cikin al-mubahat shine kai daidai, kada ka wuce gona da iri. Sa kaya mubahat ne, shan ruwa mubahat ne, cin abinci mubahat ne. A wajen ci kai tsaka-tsakiya, a wajen sanya kaya kai tsaka-tsakiya. Kada ka riƙa ɗumka kayan jika 500, kayan miliyon guda. An gane da kyau ko? Ka wuce gona da iri. Wannan shine kenan. Allah ka ba mu ikon yin tsaka-tsakiya a cikin komai. A cikin komai ka kasance mutawassitan, kun fi umurika kulliha mutawassitan. Wannan shine kenan. Ɗan uwa masu girma, a ƙarshe muna da sanarwa guda biyu, kuma dukkaninsu na farin ciki. Ban san ma wacce ta hi faranta rai ba. Kalma guda, makhila ko? Makhila shine me yake da suna jiji da kai. Kada ka ci abinci ko ka sa kaya don saboda jiji da kai. Wajen abinci me jiji da kai? Shine ka gayyato mutane wajen wata walima, sai ka yi abinci na huta hankali don ka nuna wa mutane kai ba matsiyaci ba ne. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Misali, irin bikin da za a yi, kowanne mutum da gurun kaza. Da Allah, kowanne mutum da gurun kaza, ka san za a yi me? Ba gurin kaza ba, kaza guda nake so in ce. Don gurin kaza ko yanzu ni nan ina share shi. Amma kaza guda akwai wahala. An gane ko? Sai irin wanda an jima ba a haɗu bakin nan. To irin wannan suna iya share kaza guda. Zai to albishiri na farko, akwai mun samu ƙaruwa, wani ɗan uwa ya zo zai musulunta. Yana daga cikin albarkar wannan majalisi, lokaci zuwa lokaci muna samun masu musulunta. Akwai wanda muke samu ta hanya ta, akwai wanda muke samu ta hanyar ɗalibai 'yan uwanmu da suke karatu a tare da mu. Yasa ina alfahari da wannan wurin. Mun samu dalilin wani ɗan uwa.
Ya jawo hankalin wani banasare zai musulunta. Kafin mu je gare sa, albishiri na biyu kafin mu bashi shahada shine, idan kuka lura mun kusa zuwa ƙarshen wannan littafin. Ina so ne in gaya muku tun yanzu, idan ba ku manta ba, ƙawalin cewa idan muka ƙare Bulugul Maram za mu shiga a cikin karatun littattafan Kutubu Sitta. Domin wannan majalisi ina so ya kasance takensa shine karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lahiya ga musulmi. Kenan za mu shiga a cikin karatun Kutubu Sitta, kuma mun biyo wannan ne a tsari na ilimi. A tsari na ilimi shine a wajen karatun hadisi ana farawa da ƙananan hadisai, su Arba'una Hadis, da Arba'una Hadis ake farawa. Mun yi Arba'una Hadis, ko da yake ba a wannan majalisin muka yi sa ba, amma mun yi sa a wasu wurare daban-daban masu yawa. Abu na biyu, bayan Arba'una Hadis sai a koma ga littafin Umdatul Ahkam. Mun yi Umdatul Ahkam ko ba mu yi ba? Mun yi shi, mun sabke shi. Kamin Umdatul Ahkam ma mun yi Sifatu Salat a wannan majalisin. Bayan shi sai a shiga a cikin littafin Bulugul Maram. Gashi muna yi ko ba muna yi ba? Za mu kare shi da yardarwa, da yardar Allah. Bayan shi sai a koma Riyadus Salihin. Ana yin Riyadus Salihin a wannan masallacin ko ba a yi? Ana yin shi. To bayan Riyadus Salihin ne ake shiga a cikin Ummahatul Kutub, su ne Kutubus Sitta. Kutubus Sitta shine daga Sahihul Bukhari zuwa abin da ya kasa. Kenan Sahihul Bukhari ya kamata mu fara da shi, na biyu Sahihu Muslim, na uku Sunanu Abi Dawud. Idan aka bi a tasalsul zamani, Sunan Abi Dawud ake gabatarwa. To ni na zaɓi mu fara Sunanu Abi Dawud dan dalilai guda biyu. Na farko, Sahihi al-Bukhari akwai ɗaya daga cikin malumanmu da yake yin sa, shine a Sheikh Abdul Malik Khamis hafizahullahu ta'ala, yana yin Sahihul Bukhari. Na biyu, akwai majalisi na Dr. Ilyas, shi ma yana yin Sahihul Bukhari. To bayan Sahihul Bukhari sai Sahih Muslim. To shi kuma Sahih Muslim shi ma mun samu akwai ɗaya daga cikin malumanmu, Professor Sabi'u Musa hafizahullahu ta'ala, yana yin sa. Shi ma haka Dr. Ilyas yana yin sa. To sai na ga yana da kyau a ce mun raba kafa a wajen neman ilimi. Kenan tun da su can suna yin wancan, mu kuma sai mu kama wani wanda ba a kai gare sa ba. Sai a yi attakamul, a cika ma juna. Duk da mu ma in mun kare wa'annan za mu komo ga wa'annan. Kenan sai kasance lokacin da mu za mu komo gare su, su kuma sun yi mi, sun kare su. Shine hikimar da yasa za mu shiga a cikin Sunanu Abi Dawud. An gane da kyau ko? Kenan sanarwar shine tun yanzu mun yi magana da wasu masu sai da littafai a Nigeria. Za mu yi komandan wannan littafin. Tsarin da nake so, ina so mu samu matba'a guda. Don in aka samu matba'a guda, shi zai sa a wajen karatu ba za a samu ikhtilafi ba. Ana wani hadisi sai ce a'a, shi wannan wannan ne ke gare sa, kamar yadda muka samu a cikin Bulugul Maram ko, sai kaga wani wuri an rubuta babi, su kuma ba nan babin ke gare su ba. Wasu kuma ga hadisin da muke, su kuma ba nan suke ba. To don guje ma wannan nike so in son samu ne mu samu matba'a guda. To an turo mini nau'ukan matba'o'i. Matba'ar da na ga matba'an tana da kyau sosai ita ce bugu na matba'a ta me da suna a Zahiriya. Matba'a ce mai kyau, akwai takhriji a ciki, sannan kuma akwai launi mai ɗaukan idanu, ba wanda zai hitowa da launi guda ba ka rasa ma ina babi, ina harkon hadisi. Bayan wannan kuma littafin an ɗan takaita sa. A buɗe mota a ɗauko mini littafin wanda a cikin mota akwai kile can, littafi na gaban nan ko Abu Mujahid kashe da kanka Salahuddin, bari Abu Mujahid ya ce littafin yana da ɗan kabri sosai. To wanda za mu samu baya da kabri sosai. An gane da kyau ko? Insha Allah. Akwai mai mujalladi biyu, akwai mujalladi guda. To dalilin wannan nace tun yanzu za mu gaya muku masu buƙatar wannan littafin za mu yi list. Wanda ya huta Abu Mujahid shi zai yi list a wurin shi, duk masu buƙata su rubuta sunansu. Za mu yi komandakin wannan littafin a kawo sa insha Allah. Kina wanda suka rubuta sunansu sai su sayi a gare mu. Za mu so shi sai mu aza riba. Kamar za ku taimaka mana ne akan sayan wasu kayayyaki da muke so mu ƙara a cikin wannan tahiyar tamu. Daga cikin kayayyakin akwai wata wifi da muke so mu sayi, wadda ita ina so in akwai wanda ya sayanta ya so muna ya kawo mana ita. Shi ke sa ba mu samun yin Kur'an linkin.
In muka samu wifi kin wani ɗan ƙarami ne kamar portable yake haka. A router suke ce mishi ko? Yawa, wanda yake da hali ya samu muna shi. Sauran kayan kuma a cikin ribar da muka samu ta sai da littafi sai mu sayi. Littafin in an kawo sayin Allah ya so za mu saida sai jikka 8. Alal aƙalla in zaka sayi a nan zaka iya samun mafi karanci zaka same shi jikka 6, amma ba irin namu ba. Bugu irin wanda yake tsohon bugu, amma irin namu ko a Nigeria jikka 7 ake saida shi. Kenan mu za mu aje ribar nawa? Ribar jikka jikka. An gane da kyau ko? Kenan wannan shine kenan in Allah ya so ka muna littafin. Yawa, to kun ga littafin gashi yana da kabri sosai. Yanzu irin tuzuran nan da ba su samun daman ci yanda ya kamata, kun ga in suna ɗaukan shi sai su bankare. An gane da kyau ko? To amma wanda za mu kawo muku, a'a, mai sufuli guda, amma bai kai kabrin wanga ba. Eh, kun san wata nan daga takarda ne, bai kai kabrin wanga ba. Wannan shine kenan insha Allah. Kenan sai a rubuta sunaye, a ba mu haɗin kai, duk wanda ya san yana sai kada ya muna keta da Allah. An gane da kyau ko? Dan mu samu wa'annan 'yan kuɗin mu abun ga. Haka haka ake taimaka ma da'awa. Al-Imam Al-Albani komi nasa saidawa yake yi, hatta photocopy in za a muku saida muku ake, har maktaba in ka zo sai an amshi kuɗin shiga. Da kuma wannan kuɗin aka ciyar da da'awa gaba. Wannan shine kenan, Allah ya ba mu ikon yin haka. Mun tsawaita kenan, yanzu sai mu liƙe da ɗan uwa da zai zo ya karɓi kalmar shahada. A zo da shi kusa,